Rana ba ta ƙarya.
Aliyu da Atiku za ka haɗa hakar kawai akwai wata gargada. Haba. Ai Aliyu uba ne, shugaba na, jagora na, babu mazaɓa guda cikin mazaɓa 89 da muke da Kebbi Central wadda Aliyu bai da wanda da shi aka ce mazaɓa. Atiku bai da irin wannan kamamin. Mun ka ce mai sanata, tun da kai kana shugaban masu rinjaye na Senate, mu ba za mu tozarta ka ba. Dattijo hake, kana tare da al'umma, mun ga abin da kai ɓangaren ka, don haka mun mutunta ka, mun baka sanata ba tare da jaya kuma mun miƙa maka. Shi Bala na Allah da an ce Garba Mai Doki sai gaba ne tas, don ya zama da mai doki.
Sakataren jam'iyyar PDP na jihar Kebbi kenan, Abubakar Bawa ABK Makaman Kalgo, wanda shirin Rana Ba Ta Ƙarya ya tuntuɓe shi don jin yadda suke dakon babban zaɓen ƙasa da ke tafe, inda ake ta ƙara ɗaura ɗamara da jan zare domin dubin mabuga da kyau a kakar zaɓen da za a shiga ta gudun ya da ƙanin wani a 2023. Madalla. Jam'iyyar APC dai ta sake da kufa a karo na biyu, inda ake tazariya da rufe ƙofa, gemu ya tara da gemu, domin zakulo wanda zai yi wa Bola Ahmad Tinubu mataimaki da shugabancin ƙasa a zaɓen 2023 da ke kan hanya. Kowa yana ta buga nasa lissafin da hasashe da masu ramli bugun ƙasa da lissafin taurari a siyasa, musamman a nan jihar Kebbi, inda masoyan gwamna Bagudu ke du'ayin ina ma ina ma. Su ma magoya bayan ministan shari'a na ta lazumi suna kiran yawa duduga cika malami. Su kuma Kiristoci na Arewa na ta tawassuli da Yesu Almasihu ko Allah zai sa rabon su ya koka bana. Masana siyasa dai na ganin cewar Bola Ahmad Tinubu na cikin tsaka mai wuya a aniyarsa ta yin musulun musulun ko kuma akasin haka. Domin nasa lissafin kawai na tafiya ne kan yadda nasara za ta zo da sauƙi, a samu yalwar ƙuri'u fala-fala, ba wai dubin addini ba kamar yadda gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ke da'awa. A daren Alhamis ɗin nan dai wata majiya ta rawaito cewar APC Alhaji Ibrahim Kabir Masar daga jihar Katsina ne ake sa ran shine zai wa Tinubu mataimaki. Mai sauraro, ka san ita wai idan ka ɗauke ta ka ɗau gaibu, idan kuma ka bar ta ka bar labari. Komai ta ki dai nan gaba kaɗan dole abun ɓoye ya fito sarari, domin idan an dafa a ɓoye ba a ci a ɓoye ba. Shi dai Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar tuni ya sallami taro, inda ya fitar da gwamnan jihar Delta Mr. Ifeanyi Okowa matsayin wanda zai masa mataimaki. Ya kuma bayyana dalilansa na zaɓo Okowan da cewa ƙwararre ne shi ma wanda ya iya siddi. Duk da shi ma ana ganin kamar wai ba zai iya taɓuka abin a zo a gani ba a wannan yanki, tun da galibinsu sun fi amanna ne da Peter Obi. Kan wannan 'yar sato kasa katsi ne shirin Rana Ba Ta Ƙarya ya laluba sakataren jam'iyyar PDP jihar Kebbi, ABK Makaman Kalgo.
PDP ta tsaye da ɗan takara, haka ita ma APC ta tsaye da nata. Kuma yau cikin iya Ubangiji mun ɗauko mataimaki gwamna, tsohon minista, tsohon ɗan majalisar tarayya, gwamna mai ci. In za ka kwatanta Atiku da Tinubu ga siyasa, akwai inda suka yi tarayya, sun saba da adawa, sun yi gwagwarmaya ta siyasa, sun yi tarayya a nan. In za ka aza su akan sikeli, ka yi maganar siyasa ta Najeriya, babban wana da ƙarami cikin gida.
Waye wan waye kanin?
Babban wa shi Atiku, Tinubu ƙarami. Akwai inda babban wa ka zama uba. To Atiku ai in dai a maganar siyasa ta Najeriya, ai kamar uba yake ga Tinubu. Kada ka manta Atiku nan ya yi zama gwamna, yana gwamna ya dawo mataimakin shugaban ƙasa shekara 8, wanda ba ta mataimakin shugaba irin shi ba. Akwai abubuwa da dama da Atiku ya a Najeriya waɗanda in dai 'yan Najeriya za su yi mishi adalci ba za su mance da shi ba.
Shi wannan Bola Tinubu, sanda ya gwamnan jihar Lagos, ana ganin ya ba da gagarumin ci gaba. Wannan rikon mulkin nasa shi ya ɗora tubali na ci gaban wannan jiha kawo yanzu. Kuma mutum ne wanda yake sarrafa siyasa ta yankinsa baki ɗaya. Ba ka ganin cewa ta wannan fuska kamar ya ɗan ɗaran ma Atiku?
Tinubu ɗan siyasa na yanki, Atiku ɗan siyasa na Najeriya. Ina wata ka fahimci bambancin. Ba za ka haɗa ɗan siyasar yanki da ɗan siyasar ƙasa gaba ɗaya ba. Shi yasa nake gaya maka, ai ana maganar siyasa ta Najeriya, ta Najeriya gaba ɗaya, ai Atiku na nesa yake ga Tinubu.
To mu duba tasiri na jam'iyya. Jam'iyyar nan ta APC har yanzu ana ganin akwai karsashi da ragowar soyayya a zuciyar talaka. Kuma da adadin misali gwamnoni mafiya rinjaye da suke da su, baka ganin cewar wannan zai zama muku wani tarnaki ko ƙalubale wajen lashe zaɓe?
Inda jam'iyya ka iya zama tarnaki ko wani ƙalubale, wadda ta ɓata ka abin ƙwarai. Gononin da aka gare ta masu yawa da suka yi ma 'yan ƙasa me babu APC a Najeriya. Gwamnati adda saura. Mu mun sani APC haɗaka ce, na sha haɗi. Haɗaka ce, ka zo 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 mu haɗu don mu biya buƙatunmu. In wannan buƙatar ta biya, to ba ta biya ba, ko ta biya za ta wace. Na san na taɓa wannan hirar da kai. Ba mu kawa lokacin da APC za ta wace yayi, kuma ka jira ka ga 2023 APC za ta wace, dama ba party na abin nan.
To ba ka ganin shi wannan rashin taɓuka abun ƙwarai ɗin da kuke zargi, ai sun ce yana da alaƙa ne da irin ta'asar da kuka yi a shekaru 16 da kuka riƙe mulki, shi yasa abin ya zama musu wani babban ƙalubale ne da za a ciyar da ƙasar gaba tun da an taho da manufa?
Dama ta to don ta saukar da PDP ga mulki, kuma ta yi sa da Goodluck, amma bata to don ta yi wani abu ba. Babu abin da a gare ta ƙasa wanda ta shirya ma talaka za su zo ta yi. Kuma ka san da ganewa da ta yi da mulki, ka san ba ta da wani plan, wani tsari wanda ta yi don ta taimaki talakan Najeriya. So bisa ga haka, mi a gare ta wanda za ta yi? Dole ai sai ta dawo tana ta azalahi ga PDP, sai ta dawo tana azalahi ga, okay, duk lahin da ta ce PDP ta yi, muƙaddara ta yi, ita ko mi ce na gyara? Babu abin da ce na gyara. Yanzu misali, duk abin da APC ta yi wanda taka ganin ya yi kowane shi a harka program ɗin na matasa wanda dole yana ƙarƙashin ofisin Osinbajo na N-Power. Mu mun ka fara maganar nan, mu muka yi SURE-P, ita ta zo ta ce ai SURE-P kaza kaza, ta lalata lalurar SURE-P, ta dawo kuma ta sake koma cikin harkar SURE-P ɗin nan.
To amma ina ku bai tasiri irin shi wannan na jam'iyyar ta APC ba, tunda ana ganin lokacin SURE-P ɗin raba daidai kawai kuka yi.
Umar, magana bai tasiri ba. Wannan ai ka dai sani. PDP wa grassroots can ƙasa ƙasa ta tana ɗauko mutane, tana ba su tallafi lokacin SURE-P. Duk abin da yan fawa kai bai wuce local government headquarters. In ma ka ji dan mazaɓar kaza, to babban mazaɓa ta. Ina fata ka fahimci bambanci. So magana cewa wai abin su ya hana mu tasiri, wannan dai kawai mutane na suna waɗi, tunda suna da damar su waɗi sai su waɗi.
An kara zaɓe da APC nan kun sha kashi har sau biyu, yanzu a shiga karo na uku kenan, kana da ƙwarin gwiwa cewa za ku iya kai labari bana, akwai haske?
Ai tun 2019 mun kada APC, kada ka manta. Ai Atiku in an kai on average, Buhari yadda yake da farin jini da ta goma shi 2015, a ce ya haɗu da Atiku 2019 miliyan 2 ya wuce Atiku da su ba, ai ka san cewa an kada shi zaɓe. Kawai dai ƙarfin gwamnati ne ya taimaka mishi ya ci wannan zaɓen.
Jihar Kebbi kun ajiye Aminu Banda mai ritaya, ita ma jam'iyyar APC a kowane ta tsayar shi, kuma wannan zaɓe ta ya za ku tunkare shi? Nan ma akwai haske da ƙwarin gwiwa kamar yadda kake da shi a matakin ƙasa yadda ka zayyana?
Tsakanin ɗan takarar PDP da ɗan takarar APC a jihar Kebbi kamar duci na tangaran. Ka gane?
Me dutse tangaran? Yi mana fashin baki.
Ka san tangaran da yau faɗi ka mutu. Ai da zaran duci ya buga, mi zai faru? Faɗuwa ɗaya zai ya mutu. So wannan kamar a eje ɗaya na ko magana APC a Kebbi, Allah ya kai mu lokaci Umar, za ka san cewa PDP adda Kebbi, APC ta mutu jihar ga. Za ka sani. Kuma ga alamu nan ka gani.
Amma ita kuma jam'iyyar ta PDP, me zai sa har talaka ya iya karɓan ta ya rabu da APC ɗin?
Littattafai biyu na yanzu Sule Lamido. PDP ta rubuta nata, APC ta rubuta nata. Kai ɗalibi mai karatu za ka zo ka ɗauka ka gani wani ya daɗi. PDP ta yi mulki, kai talaka kajiya da mulkin PDP yake. APC ga ta tana mulki, kajiya da mulkin APC yake. To sai ka sake zaɓen APC ta ida halaka ka.
A 'yan kwanakin baya kun sami baƙi, ma'ana sauyin sheka da aka samu daga jam'iyyar nan ta APC na jigajigan mutane da tawagarsu, wanda alal hakika an hangi cewa kun ji daɗi sosai, kun yi murna, kun yi fara'a. To ana ganin cewar har yanzu fa tsuguna bata kare ba. Misali, mu ɗauki kujerar sanata ta Kebbi ta tsakiya, inda Sanata Muhammad Adamu Aliero shi jam'iyyar nan ta PDP ta sabunta zaɓe kuma Allah ya bashi nasara. Akwai gwamnan jihar Kebbi mai ci da shi zai kara. Nan fa ABK akwai gargada ko nan ma dai zaka numfasa?
Umar, gargada mi? Aliero da Atiku za ka haɗa hakar kawai akwai wata gargada? Haba. Ai Aliero uba ne, shugaba na, jagora na, maganan ma a ce wai gwamna Atiku shi in Aliero.
To ma ganin ga ƙarfin gwamnati ga kuma ayyuka, shekara 8 ana hidima ga jama'a.
Shi yasa nake ce maka da akwai gwamnati, ai babu gwamnati. Ai gwamnati jihar Kebbi, Allah na tuba, gwamnati bace.
Yanzu duk titukan nan da ake da shirye-shirye, inganta ilimi, lafiya da sauransu, duk wannan bai zama wani hujja da jam'iyyar ta APC za ta iya kai labari ba, ko da a mataki na sanatan Kebbi ta tsakiya ne?
Bai zama, Umar, ka kalla da kyau. Kebbi Central muna da local government takwas. Babu local government guda cikin guda takwas ɗin ga da Aliero bai da ginshiki wanda an san ɗan siyasa na ba iya kawo local government ɗin sai da shi. Babu mazaɓa guda cikin mazaɓa 89 da muke da Kebbi Central wadda Aliero bai da wanda da shi aka ce mazaɓa. Atiku bai da irin wannan kamamin, bai da kamamin. So harkar gwamnati, ai ba gwamnati ta ka zuwa ta aiki ba, mutanen gwamnati na ka zuwa su yi aiki.
Amma akwai gwamnati a
To mutanen ganin gwamnati talaburuna mutane na waɗanda ba su da tasiri ga mazaɓen su, ba su da tasiri ga Government ɗinsu. Ka kalli yadda aka yi local government election, ka kalla zakkyau. Ai baki local government election, duk wanda ya san abin da ya san APC ta mutu Kebbi State, ya san an anshi mulki gare ta.
Bari mu kalli Kebbi ta Arewa, inda Mallamawan Kabi shi ma ya biyo wannan sauna ku. Me yasa ya biyo, kuma kuna ganin da wasu jam'iyyar PDP shi ma wala Allah zai iya kai labari?
To ai dalilai da ya ba su a wanda na saurara da kaina, wanda na ga ya rubuta ma Senate President, ya faɗi cewa APC ta ƙi musu adalci, kuma sun yi ta complain, sun yi ta don a zauna tsakanin su, ba a zauna ba, ba su ba a fahimta ba. So kaga abin da ya sa ya bar APC, ya faɗa ma duniya ba ta da adalci, saboda lalacewa da rashin adalcin ta yasa ya bar ta ya dawo inda yake da tabbacin za a yi mai adalci. Kuma alhamdulillah yana shigowa mun ka ce mai sanata, tun da kai kana shugaban masu rinjaye na Senate, mu ba za mu tozarta ka ba. Dattijo hake, kana tare da al'umma, mun ga abin da kai ɓangaren ka, don haka mun mutunta ka, mun baka sanata na Kebbi Central ba tare da jaya kuma mun miƙa maka.
To ai ba bayarwa ba, cin babban zaɓe fa da ke tafi.
Cin babban zaɓe, bari ka gani wani na zai jaya da shi. Wa APC tabba takara a can? Wannan na APC tabba takara a can, ko suna ne ana ji an ko san shi. Yanzu kai wani na tabba takara, ka san suna ne?
Mu duba Kebbi ta Kudu, Bala Na Allah gogaggen sanata ne tsayayye. Hoton kuma kuka ajiye?
Garba Mai Doki muka ajiye can. Shi Bala Na Allah, da an ce Garba Mai Doki sai gaba ne tas, don ya zama da Mai Doki ya sani shi. Sannan Bala Na Allah Umar ya daɗe sanat, amma ɗan siyasa gogagge wanda da ya samu sa'a mai gida ne Adamu Aliero na ta tura shi yana ba mutane hankuri ana zaɓe ne. To yanzu ya bar Aliero, sai na ga wanda zai ba mutane hankurin ƙasar Zuru da Yawuri su zaɓe shi. Bai da wanda zai ba mutane hankuri su zaɓe shi. Sannan yana cikin sanatocin waɗanda mutanen su na kuka bai musu komi ba, yana ciki. Umar, waɗanga abubuwa dot ku 'yan jarida kuke, kun san gaskiyar lalura. Kawai dai mu muna faɗi ko da adawa ta ku cikin ranku kun san ba adawa ta ba, don kun te kun kalla kun gani, kuma kuna jin complaint na mutane game da mutanen ga.
Bari in ƙara kwama maka wani lissafin nan birnin Kebbi Kalgo da Banza. Abba Muhammadu Bello shi ma Allah ya bashi nasara a wannan karo ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Nan babu tantama, anya babu ƙalubale la'akari da wanda jam'iyyar APC ta tsayar, farfesa guda?
Wani na ɗan takarar jam'iyyar APC, wani na kai mi suna ne? Tambaya min talakawan Kalgo Banza Benin Kebbi, shin sun san wanda aka tsaye takara? Ai ji ne ɗaya suna ne haka ji. Garin da yake cikin Bunza, wanda ya Professor Muntari na cikin Bunza, ba kowa ya san shi ba, university.
To ba ganin su ake da buƙata a siyasa, kuma irin gudunmawar da zai ba matsayinsa na profesa ai ba karama ba.
Eh, yana da gudunmawar da zai bai don an sa shi commissioner. Yau in a ce za a ɗauko Abba Muhammad Bello da Professor Muntari a ba wani Minister of Education, ban goyon bayan ba, zan haɗe a'a a ba Muntari, shi a profession ne. Amma in siyasa ta, Muntari ba ɗan siyasa na ba, Abba gidan siyasa ya tashi, mutum na wanda ya faɗi zaɓe amma ci gaba da riƙe al'umma da party ne. Kai ka san da ganin yadda Abba ya kada Lisco a zaɓen share wage, yaro ya fara girma ya zama gogen ɗan siyasa, irin da aka ɗaukar Lisco wani wani iri, ka dai san wanda aka ɗauka ta wanda mutane ke kallon shi, ka sani. Amma a ce Abba ya kada shi, ai ka san ba ƙaramar ɗaukaka ta ba, ba ƙaramar wani abu, ba ƙaramin kulawa da al'umma ka kawo haka nan ba.
To ba an ce taron dangi kuka yi Liscon ba, har da makota aka yi rubdugu?
Kamar yaya makwata suwa? Yan PDP Jega local government sun ka to nan sun kai zaɓe, ko yan PDP sun ka to nan? Ban gane makwata, waɗannan makwata na haka magana.
An dai ce an yi taron dangi.
Eh to kamar suwa na, ni ina so in san da wa an ka hada an ka taru. In hirar da haka jin mutanen gehen Lisco na yi cewa wai gwamnati ta shiga mu Abba an katse, wallahi propaganda ce. Wani zai yadda, eh Allah ya kawo min na wadi, wani ba zai yadda ba, sai ya laka wani abu shi amma wani waduwa ta. To wannan shi na da Lisco ya kawai murmun ko ce a kai yaron ga ya ƙoƙari bari yan kwagale 2019 ai ya kada Abba zaɓe, Abba ya mai murna, kowa ya sani. To yanzu shi don mi da ba zai wa Abba murna ba ya kama mai su ci gaba da taya? So sai dai alaka cewa wai gwamnati, wace gwamnati ga to ta ina za ta kama mai? Wani cikin gwamnati ga wani na zai kama ma Abba wanda ka son PDP ya kama ma Abba?
Yanzu gaba ɗaya wannan hirar da kai kana nuni da cewar babu gudu babu ja da baka ka zaɓen 2023, nasara daga sama har ƙasa. Har yanzu kana kan bakanka?
Ba ni da kwankwanto, ba ni da kwankwanto, Allah zai ba mu nasara, saboda APC babu abin da ta na cin zaɓe. Abin da bambancin APC da PDP, mu PDP kamfen ɗin da muka yi za mu yi kaza, za mu yi kaza da izinin Allah. APC a'a, ai PDP ta kashe kaza, da mun zo cikin shekara guda za mu yi kaza, cikin wata 6 za mu yi, babu Allah ciki.
Abubakar Bawa ABK Makaman Kalgo, sakataren jam'iyyar PDP na jihar Kebbi kenan, a zantawar da muka yi da shi ta cikin shirin Rana Ba Ta Ƙarya daga gidan rediyon tarayya na Equity FM. Da fatan an ji daɗin kasancewa da mu. A madadin mai shiryawa Imrana Musa da masu hidima ga shirin musamman daga sashen talla Nura Ma'azu. Umar Sani Kofar na isa na gabatar ke muku fatan alheri da zama cikin ƙoshin lafiya.